Naznin kashi na huɗu. Hajiya Maliya yaranta biyu ne rak, duk mata, suna nan cikin zawiya da yaransu. Hajiya Ummul Khairi yaranta takwas, ita ma gwana ce, shi da maza manya kenan, biyu mata. Hajiya Sadiya ita ma gwana ce, har tana koyarwa a High Islamic da ke nan Azare. Ɗakin Hajiya Kubra, Mama Hajja mace ce mai kirki da san kowa nata ne, tana da barkwanci, mace mai ilimin addini, duk abin da za ta faɗa sai ta saka Allah kafin ta kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macen da duk inda ta shiga sai ka fahimci ana yi wa musulunci da musulmai hidima. Mataimakiyar shugaban Form 1 ne, uwa uba sakatariyar da awa ta yankin arewacin Najeriya, ƙungiyar Nasarul Islam. Mama Hajja akwai ilimin addini kamar me, tana da yara bakwai, huɗu maza uku mata. Dr. Kabir Saifullahi Katagum yana garin Bauchi da iyalansa, suna aiki a asibitin Ni'ima, matar shi ɗaya da yara uku. Alhaji Awal Saifullahi Katagum shi kan custom ne, yana garin Katsina a iyakar border Najeriya da Nijar. Matar shi bata jima da rasuwa ba don bata samu haihuwa ba sai daga baya, kuma tana haihuwa ta rasu ta bar mishi ya mace. Rukai Saifullahi Katagum nurse ce, ita kan Allah bai bata haihuwa ba har yau, sai dai sun san lokaci ne. Mubarak Saifullahi Katagum wani ne yana garin Lebanon da matar shi inda yake aiki da ‘yar shi ɗaya. Zakiya bata jima da aure ba don tana da tsohon ciki ma, ita kuma gwada ce, amma tana karatu a nan Bauchi a ATBU. Fatihatul Khairu wacce ake yi bikin su tare da Zakiya don kusan abu babu tazara shekara a tsakaninsu. Jalaluddin ɗan auta baki baki ɗaya cikin gidan domin ya rasu. Jalaluddin bai wuce shekaru 10 a duniya ba. A wannan shekarar da aka yi musabaka, Jalaluddin shi ya lashe gasar a garin Qatar. Gidan Sheikh Saifullahi Katagum idan aka ce babu tarbiyya to an ci amanar malam, domin baki ɗaya 'yan gidan malam ya ɗaura su akan tafarkin Allah, kuma ya koya musu soyayyar manzon Allah, kuma suna kan ɗaura 'yan baya akan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin gidan ba za ka taɓa bambance yaran Mama Hajiya da yaran Hajiya Maliya ba, domin kowannen su ya rungume yaran gidan. Hajiya Mari tana matuƙar kunyar yaran Ambassador Mansur Saifullahi Katagum daga kan Mariya Shamsiya da Saifullahi Khalid, tana matuƙar kunyar su, ita kuma Mama Hajja sai ta riƙe su. Ita kuma Hajiya Kubra ta rungume yaran Mama Hajja. Ita kuma Hajja Mari ta riƙe na Hajja Mari ta rungume yaran Hajja Kubra saboda tsananin zumunci da haɗa kai. Kuma iyaye suke so ba tare da gulma ko tsegumi ba, za su tattauna abinsu. Iyayen sun riƙe junansu, babu batun kishi ko tashi hankali, ba ƙyashi ko hazarar yara suke kaza. Matan gidan sun fi mazan yawa, mazan gidan Allah ya albarkaci rayuwarsu ba kaɗan ba. Su kuma mama Hajja ta tashi hannunta riƙe da casbi tana ta yin sallan walha ta kishin gida. Daga labulen ɗakin Hajja Mari ta yi cikin zolaya ta ce mata, "Mata a gidan Malam Alhaji me ake roƙa mishi ne?" Tashi ta yi a kishingiɗe ta sake murmushi tana ce mata, "Hajja Mari kenan, bana jin daɗi ne, amma insha Allah gobe Juma'a zan saka a daka min fura, yau zan tura kira min Yalwaji." Murmushi Hajja Mari ta tana faɗin, "Ba dai kiran ya zaki wa mijin da baya cefane ba." Murmushi ta buɗe baki za ta yi magana, Jalaluddin ya shigo a kiɗime. "Ba ku ji rasuwar Sheikh Ibrahim Gwani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya amshi bakuncinsa," in ji Hajiya Mari. "Ai ba shi ɗaya ba ne, har da Hajiya Nana." "Ikon Allah, hatsari suka yi ne?" "I," ya ƙarasa bakin famfo ya alwala. "Ina za ka yanzu? Za mu jana'izar su ne." Baki ɗaya mutuwar da aka yi ya mantar da Mama Hajji abin da za ta yi. Asali ma kamar an shafe tunanin komai a ranta. Amma yanayin da take ciki tana buƙatar nazari ne babba. Friday, Gimbi. Kusan sati 2 babu labarin Saifullahi Khalid, kamar ta yi hauka haka take ji. Ta kira Siyama da Lina ya fi sau dubu. Abu ɗaya suke tabbatar mata, ta yi haƙuri, in dai aikin ba Allah ne sai ta sha mamaki. Amma ina kullum wayar gari duniya zuciya ta ƙara nisanta ta yake da Saifullahi Khalid. Ga Honorable ya tsazo ta a gaba da zancen zai turo maganar aure. Amma haka ta yi biris da shi, ta masifar rame ta fita hayyacinta. Ranar wata Talata ta shiga kasuwar Wunti domin sayan gashin kitso da za a mata ƙari. Har cikin laushi ta shiga, tana shagon tana sayan wig da sauran kayan kwalliya. Aka damfa kafaɗarta. Juya za ta yi suka ido biyu da wata ƙawarta tun na secondary. Me sunan Amina? Mai suna Amina Nuhu Giɗi. Gimbiya Yusuf Bagaro. Wani harara suka ƙaƙarar juna. Kafin suka saka dariya ta ce mace, "Shegiya, kin yi aure ne?" Gimbiya ta tambaye ta, wani fari ta da idanunta sannan ta ce mata, "Da saura na zo zan wuce ne. Na ji murya kamar na san mai ita, shegiyar ashe ke ce? Allah sarki, ya su Sadiya Badar?" Ta yi tambayar kamar mai jin tsoro. Bikinta na zo, za ta auri wani ɗan Misau. Amma Abuja yake aiki, can za mu kai ta, kin ga abin da ya kawo ni kenan. Ikon Allah, ayya da na sani da wuri ai da na shirya zuwa bikin. Why not? Idan har kina son zuwa sai mu je ki zaɓi a shoben ai.
Ke bani da kuɗi. Banza, wa ya gaya miki sai da kuɗi zaki zo bikin Sadiya Badar? Allah ko wallahi mu je ki ɗauki kayan. Amina Nuhu Giɗe, Gimbiya ta cire ta a jikinta. Amma irin ƙawayen nan ne masu yi wa ƙawaye hidima. Matsalar Amina da Gimbi, ita Amina irin matan nan ne waɗanda ba su da fasalin halittar fuska nan ne, domin idan ka ganta za ka ɗauka ba mace bace, sai ta yi magana, amma yanzu da take gaban Gimbi, ba waccan baƙar mummunar ba suka sani bace, domin wannan ta yi karatun aikin jinya, nurse ce, kuma ta yi bleaching ta koma fara ƙwal. Da ke tana son Gimbi babu abin da bai dame ta, kashe mata kuɗi ta yi, kuma ko da suke makaranta kusan ita ke kashe musu kuɗi. Daga nan wani shagon ɗinki suka yi kai tsaye, sannan suka fito kasuwa, sai a lokacin idon Gimbi ya sauka akan motar Aminu Nuhu Giɗi. Giyaɗe, ke ni kin yi aure ne? Wani fari ta da idanu, sannan ta ce mata da saura, wani ɗan wahala ne yake son aure na. Ya bani kyautar shi ranar birthday na. Gaskiya ya kyauta. Gimbi ta shiga tana yabar motar cikin jin daɗi. Suna tafi suna yi ranar take tambayar ta ko ta yi aure ta fito ne. Gimbiya ta girgiza kai tana faɗin har yanzu dai ba a dace ba. Insha Allah za a dace, ki yi haƙuri, lokaci ne da saura. Haka suka yi ta hira zuwa kasuwar mata da yake railway. Gimbi ta ce mata sauke ni a nan, zan amshi saƙon mama. Dan Allah ki ayya, dan Allah ki gaishe ta. Da za ta fita Amina ta ce ta cire 5,000 ta bata. Ta yi godiya suka rabu baki ɗaya. Kan Gimbi sai wani irin tashin hankali take ji. Domin kuwa shi Nefto da yarinyar da suke ba wa wahala a junior class ita ta koma haka. Amina ta sha wuya a hannunta domin gani take ai alfarma ta mata da take barin ta shiga cikin su. Daga ƙarshe aka maida ta FGGC Bauchi. A da zuciya ta soke kayan ta amshi saƙon mamanta ta wuce gida. A madadin Saifullahi Khalid ya zauce, sai gashi Gimbi ita ce ta yi tattaki har Kaltungo. A lokacin ba Allah ya sha mamakin da aikin shi bai tsirantu ga Saifullahi Khalid ba. Ya ƙura wa hoton idanu kafin ya ce mata, kada haka ya sa ki tunanin kamar aikin ki bai ci ba. Ya ci, amma akwai wani abu da ake buƙata. Zane-zane ya ta yi kafin ya juya gare ta na faɗin dole sai kin haɗu da shi. Ba Allah, haɗuwa ta yaya kenan? Yana Lagos ina Bauchi, bai zama dole mu haɗu ba. Shiru kafin ya ce mata ki je za ku haɗu. Haka ta bar ramin bokan jikinta a mace har suka dawo gida. Tana takaicin wannan lamarin. Sai da aka yi kwana 5 da dawowarta Amina Giya ɗaya ta kira ta suka fara shige da ficen biki. A hankali ta yi ta haɗuwa da maza amma baki ɗaya zuciyarta ta fi kwaɗaituwa mata da Saifullahi Khalid. Abuja, unguwar Maitama. Shigowa ɗakin Nasif ya yi tare da ɗaga labulen ɗakin, ya juya window baya yana riƙe da counter idanunsa a lumshe. Zama Nasif ya yi a bakin gadon, yana mai tattara dukkanin nutsuwarsa ya ce masa, har yau baka gaya min me ke damun ka ba. Ajiye counter ɗin yayi ya kalli Nasif. Ba komai, kawai ina son zama cikin kaɗaici ne. Ba dole ka zauna kaɗaici ba, ni da nake ƙaunar mata masu manyan mazaunai, nakan zauna na wani lokaci balle kai da baka saba kallon mace kai tsaye ba. Ƙurawa Nasif idanu ya wallahi ba don suna da dangantaka da jini ba, da ba zai taɓa yarda wannan Nasif ɗin da yake gaban shi baya bin mata ba. Da wannan ɓarin zancen me zai hana ya kai, da wannan ɓarin zancen me zai hana ka yi aure? Murmushi kafin yana faɗin, ina son ko da zan yi aure na aure 'yar shekaru 16 wacce tana tafiya nonuwar nan yana nan rigajau rigajau. Yayi wani irin rawa da idanunsa yana girgiza hannu. Wai ka ce al'amarinka ya ƙazanta haka? To, Allah ya taƙaita maka. Gyara zama ya sannan ya ce masa, wato na samu mace wacce ko tafiya take mazaunan nan kamar ana girgiza musu ruwa. Riƙe wandon sa yana muzurai. Ke, kwanta lissafi yadda za mu sha lilo nake mana. Inna lillahi ya subhanallah. Fita ma ɗaki kafin a yi girgizar ƙasa. Saifullahi Khalid ya tashi daga gadon yana mai faɗawa ban ɗaki yana dariya. Na gaya maka idan aure kake so kai magana, amma ka tsaya wasa da damar ka. Kallon fuskar shi yayi a madubin banɗakin yana shafa fuskarsa da ta ɓaci da kasumba. Baki ɗaya rasa me yake masa daɗi. Yana son tuna wani abu mai muhimmanci da yake nema, amma ya rasa. A yan kwanakin nan aure yake son yi, amma ya rasa matar da yake buƙata. Don wani lokaci ji yake kamar ana tursasa zuciyarsa ga son wani abu na daban. Sai da ya gyara fuskarsa sannan ya yi wanka. Ya fito, shiryawa ya cikin riga da wando senator suit. Yar tafiya ya iso compound na gidan, domin part ɗin shi na da ɗan nisa da na iyayensa. Dan tafiya yayi kaɗan. Dan tafiya yayi kaɗan ya ji baki ɗaya ya gaji, da ƙyar ya isa part ɗin ya nemi wuri ya zauna a entry na gidan. Yana ji wani irin bala'in ciwon kai. A hankali yake bin ambaton Allah tare da dafa ƙirjinsa idanunsa a rufe. Habibi, ya ji an kira shi. A hankali ya juya yana kallon matar. Na'am, ya amsa mata bata bashi damar wani magana ba ta cilla mishi tambayar ta fito bakinta. Ain kun a larabci fa ba namu ba ne, astaghfirullah. Ina ka shiga ne tun safe? A matuƙar gajiya ya ce mata. Ummi na bana jin daɗi ne, sai da Nasif ya zo ya tashe ni, ya faɗa da larabci. Ya Allah, marhaban. Sannu, ina yake maka ciwo? Ko za mu je asibiti ne?
Girgiza mata kai kafin miƙe da ƙyar, zufa na karyo mishi, ya nufi cikin gidan. A falo ya zube yana sauƙi ajiyar zuciya. Me ke damun ka ne? Ummi na, zazzaɓi ne fa. Zazzaɓi? Wannan ai ba ƙaramin ciwo ba ne, bari na kira family doctor. Basma ta kwala mata kira. Ya san halin ummin su kafin dakatar da ita tara mishi mutanen gidan. Har da 'yan aikin gidan sai da suka taru a falon. Abi da yake wurin aiki, an kira shi ya kai sau 10. Anti Mari da Shamsiya kuwa sun kira sau kusan uku uku. Karewa ita Anti Shamsiya da suke Abujan ƙasa haƙuri ta ta taso gida a guje ta yau gidan. Nasif yake ƙoƙarin barin Abuja zai koma Lagos, shi ma kiran shi gwaggonsa tai tana gaya mishi ga Saifullahi Khalid bai da lafiya. Yadda yake ruruta al'amarin zaka ɗauka kana zuwa gidan zaka same shi yana nishi ne ko baya ganin wanda yake kansa. Dukansu haka suka taru a falon da ta fito daga kicin hannunta ɗauke da bowl na porridge ɗin dankalin Turawa wanda ya yi mashing ɗinsa. Ya yi laushi, ku matsa ku bani wuri. Kun wani zuba mishi idanu sannan Habibi, sannu Habibi. Langwaɓe kai yayi, Nasif ya kalle shi da kyau cike da takaici ce, amma kai daga ɗan iska babu biyunka. A nan za ka ishe mutane da Allah ya ce Annabi ya ce, ɗan iska ka zo ka girman ka kana narkewa kamar jinjiri. Gogo, ƙyale wannan gardin, lafiyar shi lau fa, aure yake so a mishi. Ya tsina fuska ta ce mishi, kai dai baka san ciwo, baka san ciwo ba. Amma yaron da babu ruwan shi na fama da ciwo bai gaya wa kowa ba. Ai abin tashi hankali ne. Sannu kaji? Shamsiyya, dariyar me kike yi ne? Ce mishi sannu mana. Wuce dariyar ce tana kallon ɗa da uwa. Dama ai an saba, domin ita ummi su matuƙar kana son ganin rikici wata to ka ce Saifullahi Khalid bai da lafiya. Kai ko ciwo kake kana suma kana farfaɗowa, abu ɗaya ummi za ta ce kafiyar gwanta. Sannan ita ba ta ga ciwon da ake ta tashi hankali a kai ba. Shi yasa duk wanda bai da lafiya yake ƙoƙarin ɓoyewa. Domin yanzu Hajiya Samiha za ta ce ba ciwo ba ne, son a kashe kuɗin asibiti ne kawai. Amma Saifullahi Khalid yana cewa bai da lafiya, kaf mutanen Egypt sai an gaya musu bai da lafiya. Sannan an kira mutanen Azare an gaya musu Saifullahi Khalid bai da lafiya. To har likitan da yake asibitin sai Ummi ta ce bai da imani, yana yi wa yaro ƙarami mugunta. Iban porridge ɗin suke bashi ta yi, yana sha yana narke mata. Ta taɓa goshin shi ya kai sau 10. Kamar ta cire ciwon a jikin shi ta ɗaura a kanta domin ta san bai da lafiya. Kuma tun da ya ce bai da lafiya, da gaske bai da lafiya ne. A hankali ta miƙa mishi ruwa daidai shigowar Alhaji Mansur Katagum da likitan iyalansa. Miƙa ta tana faɗin, yau ga kan shi nan bai da lafiya. Samiha, Alhaji Mansur ya riƙo hannunta, kallon shi ta yi sannan ya nuna mata wuri ta zauna. Bar shi ya yi aikinsa. Nur haka rufe mata baki sannan ya ce mata ki haƙuri. Bude yar box ɗin ya zo da shi likitan yayi ya shiga tambayar shi me ke damun sa yana bashi amsa. Har ya gama sannan kuma ya ɗabi jinin sa ya kalli Saifullahi Khalid ya ce masa, zan saka maka ruwa sannan idan da hali ka zo ko mu je asibiti ne sai a maka hoton ƙirjinka da yake ciwo. Annur, ka ji ka kwantar da hankalinka. Kun ɗauko ciwon Habibi na wasa ne ko? Zata ku je da shi. Nasif, ku tafi, ga mu nan zuwa. Haka kuwa suka tafi, Ummi tafi kowa rikicewa, wasa wasa sai da aka kwantar da shi a gadon asibiti an bincika ƙirjin babu komai, amma fa yana jin jiki domin asirin ba ƙaramin shiga jikin shi ba. Haka suka ci gaba da jinyarsa na tsawon kwanaki 14 sannan aka sallame shi. A hankali sauƙi da sauƙi ya yi ta samun shi, duk da asirin yana taɓa shi sai dai ƙarfin ibadar shi yasa bai cinye shi baki ɗaya ba. Gimbi ganin babu nasara ta ciranta zuwa bikin su Sadiya Badar, amma haka Aminu Nuhu Gidi ta masa mata aka fara hidimar bikin da ita. Ƙarewa na ɗaura auren a Gwalaga suka nufi Abuja, a can za a yi bikin sosai. Bikin a unguwar Maitama aka yi, kusan ma za a ce makwatan Saifullahi Khalid ne wanda yake kwanciya lokacin bai koma aiki ba. A hankali Auta ya turo ƙofar ɗakin Saifullahi Khalid inda ya zura TV idanu. Ya Saif jiya ya kalle shi sannan ya mai da kan TV gabansa. Dama Ummi ce ta ce na gaya maka ko za ka zo ka amso mata saƙo ne. Ware idanu ya kamar za su faɗo ƙasa, dama gashi manya-manya wanda suka ƙawata zankaɗaɗɗiyar fuskarsa. Saƙon me? Ni ma dai haka ta ce min. Oke ce tare da miƙa ya nufi ɗakinsa. Ɗaura jalabiya ya a saman kayan jikinsa. Wayar shi ce ta yi haske. Ɗauka ya ga masallaci da yake musu karatun sati-sati ne suke kiran shi. A hankali kashe kiran ya kira su, assalamu alaikum. Barka dai Imam. Aka faɗa a can, amin wa alaikum salam, yawa barka dai, ya ba da amsa. Mun ji ka shiru ne muka ce bari mu kira ka. Allah sarki, babu kuma insha Allah ina nan zuwa. Ubangiji ya kawo ka lafiya kuma baka lafiya. Amin ya Allah. Daga haka ya kashe wayar, duk wani abin da ya shafi ibadarsa an raunana su. Allah ya taimaka ni ma yake ƙoƙarin yin abubuwa. Dan ba ƙaramin abu aka mishi ba. Yana gama ya fita tare da nufar part ɗin Ummi. Bayan ya shiga ya samu wuri ya zauna tana rarrashin Auta. Basma tana jin su. Ummi, da kin bari na kwaɗa mishi marin nema. Babana dan Allah ka kai shi ya amso kek ɗin shi. Kallon Auta yayi sannan ya miƙa hannunsa yana riƙo na Autan. Ran shi baya son fita amma kuma baya jin za a Zai ce a'a a fitar. A hankali suka bar gidan zuwa waje, yana jan motar yana kallon hanyar. A ina? Bai karasa tambayar ba idanun shi sauka kan Gimbi da take tsaye da wasu 'yan mata tana dariya sanye da kayan biki. Kai shi ne ya ɗauki wani irin bala'in ƙara, da ƙyar ya cire idanun shi akan ta ya ci gaba da tafiyar. Wani irin azazzalar da zuciya take masa ya sa shi dole ya koma gefen titin unguwar ya yi fakin. Zufa ke karo mishi kamar an tsoma shi cikin man gyaɗa aka ciro shi. Kifa kan shi da steering motar. Ya Saif? Dago kai ya kalli Hashim. Baka da lafiya ko? Girgiza kai sannan ya ce mishi ina zuwa. Ba musu ya cire seat belt ɗin ya fita daga cikin motar nufi inda ya ga 'yan matan nan suna tsaye. Ko da ya je wurin babu Gimbi, babu alamar ta. Haka ya gama neman ta bai ganta ba. Sannan ya juya wurin motar suka bar wurin. Da ƙyar kai auta ya amso kek ɗin. Suna dawowa ya hango tana sauka daga mota. Da sauri ya yi parking ya fito, tsabar sauri ma mota har kamar za ta kwashe shi. Haka ya tsallaka yana mai shan gaban ta na haƙi. Baiwar Allah. A ɗan razane ta yi baya tana nuna shi. Sannan ta nuna kanta, ni? Ke, please mu je, ga mota can. Jiya ta yi ya ga motar kafin ta yi kai tana ƙoƙarin barin wurin. Please, ina son magana da ke ne. Idan babu hali ki bani nambar wayar ki. Wani banzan kallo ta mishi sama da ƙasa nan ta ce mishi ni matar aure ce. Wani bala'in ɗauke wuta yi, please ki saka mijinki ya sake ki. Wallahi ina ƙaunar ki. Malam, bani hanya. Please ki saurare ni. Okay, bani nambar ka. Idan na samu lokaci zan kira ka. Haɗe yawo ya karanto mata nambar shi. Raba gefen shi ta yi ta wuce mishi ta gefen shi ta wuce kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Farin ciki da walwalar shi lokaci guda suka dawo. Ya koma cikin motar ya zauna. Yana sauke ajiyar zuciya sannan suka bar ƙofar. Yadda bai yi wa autan magana ba shi ma Shashin bai mishi ba. Ko da suka isa gida kowa ya wuce nashi hanyar. Tun da ya iso gida ya saka wayar a gaba yana gani. Kafin ya rasa me yake mishi daɗi sai da ta kai yaƙi ɗaukar wayar, kowa gani yake za ta kira shi. Gimbi tsabar farin ciki kamar ta ihu ta ɗaya sai murna take. Take ta kira Siyama Dalina ta fesa musu, ai da sun gaya mata ta ce dai bata yarda ba, amma sun san aikin ba Allah, ƙarya ka ce bai maka ba. Don haka suka bata shawara tana wani. Haka kuwa aka yi, duk da bata so hakan ba haka ta kira shi. Tashi hankali da Saifullahi Khalid ya shiga kamar zai zauce, domin yadda ya ga rana haka ya ga ganin dare. Gashi duk tambayar da za a mishi bai taɓa cewa ga abin da yake damunsa ba. A ɓangaren Gimbi ita ma tana jin irin babu daɗi, sannan tana yawan nazarin matuƙar ta bar Abuja ba su haɗu ba, ta yi sake reshe ta kama ganye kenan fa, da ita da nasara duk ɗaya ne. Da ita da asara duk ɗaya ne. A jihar zuciya ta sauke tana jin ba za ta iya barin garin Abuja ba su haɗu ba, da haka ta gyara kwanciyarta tare da lumshe idonta. Gobe za a gama bikin, daga nan kowa zai kama gabansa. Baki iya barci ba ne? In ji Aminu Nuhu Giyaɗi. Sai da ta baki wadda haka ya zame mata jiki ta ce mata eh wallahi. Gobe za a gama bikin. Gaskiya ba zan iya koma Bauchi a gobe ba, sai jibi zan danga cikin gari na yi wani kamu. Na yi wani kamu. Kallon Amina Nuhu Giyaɗe ta yi tana imagine yadda take wani iya yi zaka rantse da Allah irin kyakkyawan nan ne, amma take wani salo. To ko na bi Yarima a sha kiɗa ne? Mai zai hana? Suka kwashe da dariya har wurin asuba. Ba su tashi sallah ba sai da gari ya waye suka tashi. Da ke Gimbi bata damu da sallah ba, cewa ta yi tana off. Ci gaba da barci ta yi sai da Amina ta tashe ta ta yi wanka suka fita. Suna fita daga gidan bikin ta hango Saifullahi Khalid tsaye, domin tun safe ya bar gidansu ya zo ya tsaya a ƙofar gidan. Tana ganin shi ta ci ta tsallako titin. Jiya sai tana kallon Amina Gyaɗe ta shiga ruɗani. Na yi ta jiran ki tun jiya. Oh sorry, na mance da kai ne. Kallon ta kafin ya sauke numfashi ya ce mata ina ta jira ko za ki kira? Amma ki ce kin manta da ni? Cikin tsiya ta ce mishi hala ka ajiye ni gidanka ne ko? Kaga dan na tuna ka ne yasa na zo wurinka, sai an jima. Please ki tsaya. Ko sunana za ki tambaya ai. Eh magana cikin tsigar rarrashi. To me sunanka? Saifullahi Khalid. Ko kai kowannensu za ki iya kira na. Ko kai kowannensu za ki iya kira na zan amsa. Ya sunan gimbiyar tawa? Wani fariti da idanu sannan ta ce mishi ai ka canka sunan daidai da kanka. Gimbiya? Ya kuma tambaya. Gyaɗa kai ta yi tana lumshe idanunta. Gimbiya ki zo mu je kafin ya tafi ya bar mu. In ji Amina Nuhu Giyaɗe. Gabatar da ita Gimbiya ta yi tana gaya mishi. Gimbi ya tambaye ta. Gimbi ya tambaye ta. Gyaɗa kai ta yi tana faɗin. Gimbiya Baby Yusuf Bogoro. Oh, dukkanmu 'yan Bauchi kenan. Gyaɗa kai Aminu Nuhu Giyaɗe ta yi. Tana girmama a ina Gimbi ta samo Balarabe haka. Ƙawar mu gashi ba mu gama magana ba za ki ɗauke min ita ya kenan. To ai sai na tafi na bar ku tare. Gyaɗa kai yayi yana faɗin kin kyauta. Tafiya ta bar su a wurin a ran tana jin wani irin mamaki. Shi ma ɗaukar Gimbi yayi suka fita. Idan da a ce can baya ne Gimbi bata isa tsayawa a gefensa ba. Amma da ke al'amarin da ba ɗaya ba ne, yanzu kansa sai yadda ta yi da shi. Haka suka fita tun safe sai la'asar suka dawo. Da ke unguwar Kowa harkan gaban shi yake. Sai suka samu kusanci da juna wanda ta kai kamar ba su za su rabu ba. Bayan an gama buɗar kai aka sallame su, sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Da ƙyar suka samu inda za su kwana. Amma a daren Saifullahi Khalid dai sai da ya fito ya same ta suka tafi yawo. Saifullahi Khalid mutumin kirki ne, bai san wannan irin rayuwa ba, ba don komai ba sai don gidansu da familinsa. Tun lokacin da Gimbi ta samu Saif a hannunta, ta ƙara haukata shi. A ƙasa da sati 3 aka shiga neman mishi aurenta. A lokacin yayin shi mata, 'yan uwan baban shi maza da mata sun ki auren, amma ina ya kafe, wacce ta kawo har ƙarshen rikicin Hajja Mari. Ita ta tsaya aka yi auren babu yadda suka iya, amma daga yanayin familin maman Gimbi suka tabbatar babu mutanen ƙwarai kuma ba su da komai da za su iya bikin su na mutanen Katagum. A ɓangaren babanta kuwa cewa yayi ya mata miji, abin da ya haifar musu tashi hankali da maman Gimbi da babanta aka yi ta kai ruwa, wanda daga ƙarshe wani rubu da kanshi ya zo ya ce ya fasa auren Gimbi dan dole. Haka ta saka Saifullahi Khalid a gaba da jifa, wanda yake jin kamar an zuƙe jinin jikinsa, yadda ya ɗaga ɗan kale lalle ni a nema mishi aurenta. Hajja Mari ta fara shan jinin jikinta, bata cika shiga sha'anin su ba, amma a wannan taƙin da kanta ta tafi har Abuja. Kallon shi kawai ta yi na wani lokaci kafin ta ce mishi, "Malam Alhaji, yaushe kika zama haka? Akan me zaka zama haka? Anya kana addu'a kuwa? Baka addu'a, na san da kana addu'a ba za ka rikice akan mace haka ba. Da haka ko daga gobe Juma'a za mu fara da ikon Allah. Duk mai neman ka da shiri zai koma kansa. Mun yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alƙur'ani sai mun ga bayan masu neman ganin bayan ka." Shi dai bai ci mata komai ba. Dattijuwar nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ana maganar auren shi a gefe guda ana saukar Alƙur'ani. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu page na gaba.